Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah bidiyon mu za nuna muku yadda za ku samu kuɗi da account ɗinku na Opay. So account Opay account ne wanda za ka yi ajiyar kuɗi, kuma za ka iya sa kuɗinka domin zirga-zirga, kuma za ka iya sa kuɗinka domin kasuwanci. Da haka insha Allah ku biyo mu domin ganin yadda za ku yi ku samu kuɗi a account ɗin Opay. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application na Opay, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine application na Opay. Da haka a yanzu za mu nuna muku yadda za ku samu kuɗi da shi insha Allah ba tare da wata matsala ba. A ga wanda muka bidiyon farko da su sun san yadda ake buɗe account na Opay. Idan kuma ba ka riga ka ga bidiyon farko ba, ka danna description na wannan bidiyo, kai tsaye zaka ga a bidiyon farko, ka kalle shi ka ga yadda zaka buɗe account ɗinka na Opay. So kana buɗe account ɗinka na Opay, zaka shiga ka nemi kuɗi da shi ba tare da wata matsala ba. Akalla a rana ɗaya kana iya samun 5,000 da account ɗinka na Opay. Da haka mu shiga bidiyon ku ga yadda za ku yi. So kafin mu shiga, yan uwa, idan yau ne zuwan ku na farko a wannan channel ta Manir One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon ga kamar haka, za ku ga wata kalma nan ƙasa rubuta subscribe, ku daure ku danna ta. So kuna danna ta, kai tsaye za ku ga alamun ƙararrawa ya bayyana. So ku danna wannan ƙararrawar domin daga zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da ku, ba sai kun je nema ba. Da haka mun gode, mun gode. Sannan muna roƙon ku daure ku danna mana like ga bidiyon mu, domin like ɗin ku tana ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji daɗin kawo muku sababbin abubuwa masu muhimmanci. Da haka mu je mu fara bidiyon kai tsaye. So kamar yadda muka nuna muka ce muku a farko, mun yi nuna muku yadda za ku rijista ɗin account ɗin ku na Opay. Don haka za mu aje muku link ɗin application na Opay domin ku je ku rijista, kuma za mu aje muku link ɗin wancan bidiyo na farko domin ku kalla waɗanda ba su riga sun kalla ba. Da haka mu shiga application ɗin na Opay ku ga kai tsaye yadda za ka nemi kuɗi da application na Opay. Da haka za mu shiga application na Opay kamar haka. So muna shiga application ɗin, za mu ɗan jira ya gama wannan abun, kai tsaye zai buɗe muna fuskar application ɗin kamar yadda kuke gani. So wannan shine application na Opay. Don haka application na Opay na jima ina amfani da shi, domin na ci amfanin application na Opay, domin na riga na samu kuɗi har na yi transfer ɗin su zuwa account ɗina. Kamar da kuke gani, har yanzu ma akwai naira 141 a cikin account ɗin Opay. Don haka kai tsaye abin da za ka yi, kana buɗe account na Opay, kamar yadda kuke gani, zai baka limit na naira 10,000, zai baka limit na naira 10,000, iya naira 10,000 zai iya ɗauka. Wani kuma naira 20,000 zai nuna. Amma idan kai verify, kai tsaye zai nuna maka account ɗinka zai iya ɗauka sama da naira 50,000. Kamar yadda kuke gani, mu mun riga mun yi verify ɗin account ɗin mu. Da za mu zo nan sama inda aka rubuta "Hello Manar Garba Ato", so da za mu taɓa nan, kai tsaye za ku ga su nuna muna yadda muka yi verify ɗin mu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, da limit ɗin mu naira 10,000 ne, gashi nan yanzu ya kai limit ɗin naira 50,000 ne kamar yadda kuke gani. So daga naira 50,000 zuwa 300 duk yanzu account ɗin mu yana ɗauka ba tare da wata matsala ba. Don haka haka za ku yi. So idan kana buƙatar ka yi upgrade ɗin account ɗinka, ka yi verifying ɗin shi, kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan da alamar kamar yadda kuke gani, gashi nan. So kana taɓa, kai tsaye zai baka dama ka samu. Mun riga mun yi verifying na farko, don haka kai idan za ka yi verifying, zai nuna ka sa BVN number ɗinka, ka sa phone number naka, kawai sai ka yi verifying, zai ƙara ma adadin abin da account ɗinka zai ɗauka. Don haka kai tsaye bayan ka riga ka gama verifying domin karɓar manyan kuɗaɗe a account ɗinka, abin da za ka yi ka samu kuɗi da shi shine ka zo nan ƙasa. Kana zuwa nan ƙasa, za ka ga inda aka rubuta a "Refer friend" kamar da kuke gani, gashi nan. So kana zuwa, kai tsaye sai ka taba shi. So kana taba shi, zai yi searching, zai buɗe maka wannan fuskar kamar da kuke gani, gashi nan. Sai dai ya dai bishi bishi, bari mu je mu sa haske a wayan. So muna sa haske, kai tsaye za mu dawo kamar da kuke gani, mu sa farar fuska. So muna sa farar fuska, za ku ga ya buɗe muna, ya nuna mana rubutu mu kamar da kuke gani. A zai ce mana za mu iya gayyato aboki ɗaya, za su ba da naira 550 a rana. So idan ka gayyaci sama da aboki kamar 10 ko fiye da haka, ko kuma zuwa dai aboki 20, za ka ga sun ce maka a rana ɗaya kana iya samun naira 5,500 kamar da kuke gani, gashi nan, "You can earn up to 5500 daily." So kamar yadda kuke gani kenan. Idan ka zo, abin da za ka yi, kai tsaye sai ka taba nan ala wannan gurin da kake gani inda aka rubuta "Share link" ɗin nan, sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye zai baka zabi. Yana baka zabi, sai ka zo inda abokananka, inda za ka samu abokananka kamar haka, ko WhatsApp ko Facebook ko kuma Instagram ko duk wani social media da kake da shi. Kai tsaye sai ka tura a abin nan ɗinka, ka tura link ɗinka. Misali, za mu zo mu shiga WhatsApp. Muna shiga WhatsApp, kai tsaye zai buɗe mana kamar haka. So yana buɗe mana kamar haka, sai mu zo mu taɓa wannan MNR ɗin, sai mu tura mai. So muna tura mai kamar yadda kuke gani haka. So kai tsaye za ku ga abin nan ɗinmu ya wuce, link ɗinmu gashi nan, sun riga sun ba da damar mutum zai iya bin shi ya rijista, kuma za su ba mu 500 da naira 50 duk wanda ya rijista, cikakken rijista har ya yi verify, musamman in ya samu account ɗin kuɗi, za su baka naira 500 ba tare da wata matsala ba. Da haka.
Haka za ka karɓi kuɗinka ₦500 a rana, kuma za ka iya samun 5,500 a rana ɗaya idan ka yi sa'a. So sai dai wannan kuma link ɗin yana expire kamar yadda kuke gani. So kana iya ka tura ka ta butun shi ya kwana 2, kwana 3 baka je ka sake canza link ba. Za ka ga idan baka canza link ba, wannan link din ya yi expire, ko da an yi register ba za ka samu komai ba. Don haka bakin 24 hours ne ya riga ya lalace, link din ya riga ya lalace, dole sai dai ka yi kwafin wani kuma ka ƙara tura. Don haka haka za ka yi ka samu kuɗi a account ɗinka na OPay. So wannan account yana da matuƙar amfani. So kuma za ka iya aje kuɗinka masu ɗimbin yawa a wannan account, za ka iya aje sama da miliyan 5 ga wannan account da kuke gani. So za ka faɗaɗa shi, za su baka tsaro ga account ɗinka da kasan account na banki, kuma kuɗinka ko naira ba ta ciwon kai. So wannan account yana da matuƙar amfani sosai. Sai abu na gaba yanda za ka yi ka samu kuɗi kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, yadda za ka yi ka samu kuɗi na biyu, coins ne za su riƙa baka kowace rana, suna baka wannan coins. Za ka je ka danna exchanging, kana danna exchanging kai tsaye kuɗin ka za su koma naira su shiga account ɗinka kamar yadda kuke gani. So kai tsaye sai ka zo ƙasa, ka zo ƙasa, kana zuwa sai ka zo wannan gurin da aka rubuta me ɗin nan, gashi nan wannan gefen da aka rubuta me, sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe ma wannan fuskar, za ka ga nan gurin inda suka rubuta free coins every day. So za su baka coins a kowace rana, sai ka zo ka taba gurin. So kana taba gurin kai tsaye zai kawo ka coins kamar yadda kuke gani. Mu da sun riga sun ba mu har mun yi exchange, yanzu kuma again sun ba mu coins tara. Jiya sun ba mu, yau kuma sun ba mu, ya zama coins tara. Dan haka kai tsaye zaka zo ka cimma coins ɗin kana. So kana shigowa nan kai tsaye zai ce maka ka taba OK. So kana taba OK, misali kamar haka, wannan free coins mun riga mun ɗauke shi, kuma wannan duka za su ce maka ka taba. Idan ka taba kai tsaye za su ce ka taba OK. Misali idan ba mu samu, ba su ba mu ba yau, kun ga guda huɗu suka ba mu. So sai ka taba haka ka danna OK. So kana danna OK kai tsaye za su aje maka coins ɗin ka nan sama zai ƙaru. So gobe idan muka sa za ka ga coins ɗin mu ya ƙara yawa. So muna samun kamar irin 12 haka, sai mu zo mu danna wannan number one ɗin nan da kuke gani kamar haka. Idan kuma ya yi 12, za mu zo mu danna lamba lamba kamar yadda kuke gani ga suna. Idan kuma takwas muka samu, sai mu zo mu taba wannan alamar. Kaga wannan shine exchange lamba 2, lamba 1 kuma coins 12. So muna taba kamar haka, kai ɗaya zai ce muna mu yi exchange, sai ga hana exchange ga hana now. So muna taba shi kai tsaye, idan coins din mu ya kai 12 sai mu je confirm. Muna zuwa confirm kai tsaye za ku ga sun maida su naira, suna maida su naira sai su aje muna su account din mu. So kamar da kuke gani, wannan na coins takwas ne. So muna da tara a yanzu nan kamar da kuke gani, sai mu zo mu yi na takwas domin kowa ya gani. So muna zuwa kai tsaye muna shiga kamar haka, za ku ga kai tsaye nan ƙasa an rubuta exchange now, sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai ce muna mu je confirm. So muna taba confirm kamar haka, kai tsaye za ku ga gashi nan sun ba da dama a har coins din mu sun jirkita mana coins din mu ya zama naira. Dan haka coins ɗaya ya rage yanzu nan kamar yadda kuke gani gashi nan. Da za mu dawo baya za ku ga nan coins din mu kwara ɗaya ya rage kamar yadda kuke gani. So da za mu yi baya mu yi refreshing ɗin account din mu, wani lokacin za ka sun sa, wani lokaci kuma za su ɗan yi jinkiri. Dan haka ina ga yanzu jinkiri sun ɗan muna jinkiri. Dan haka haka za ka yi ka samu kuɗi a account ɗinka na OPay. Mun gode, mun gode. Da Allah kar ku manta mana da like, domin like ɗinku tana ƙara mana ƙarfin gwiwa a kamfanin YouTube. Dan haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manurwan TV.